Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya jagoranci tawagar gwamnatinsa domin taron tunawa da 'yan mazan jiya waɗanda aka kashe a filin daga. Ƙungiyar tallafawa matasa domin dogaro da kai ta shirya taron wayar da kai akan illar shaye-shaye da muhimmancin dogaro da kai. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta sanar da ranar gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya. Mutane biyar sun rasa rayukansu yayin da aka ƙone gidaje da ababen hawa masu yawa a sakamakon rikicin manoma da makiyaya a jihar Ogun. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran a nan gaba. A yau Asabar 12 ga watan Jumada Akir shekarar 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan Janairun shekarar 2022 miladiya. Ga cikakkun labaran kamar haka. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya jagoranci ayarin tawagar gwamnatinsa zuwa taron tunawa da 'yan mazan jiya wanda aka yi yau a Abuja. An yi taron ne domin tunawa da sojojin da suka rasa rayuwarsu a fagen fama tare da girmama su ta hanyar ware rana guda domin tunawa da su a Najeriya. An gudanar da taron addu'a ga sojoji musulmi a ranar Juma'a a babban masallacin tarayya da ke Abuja, yayin da aka yi na mabiya addinin Kirista a babbar cocin tarayya da ke Abuja. Manyan shugabannin tsaro da suka hada da sojojin sama da na ƙasa da sojojin ruwa su ne suka halarci taron. Shugaban majalisar wakilai da shugaban majalisar dattawan Najeriya sun halarci taron. Haka kuma da yawa daga cikin mukarraban gwamnatin tarayya sun halarci wajen da aka yi taron. Matan sojojin da mazajensu suka mutu sun buƙaci a baiwa 'ya'yansu aikin yi domin rage musu ɗawainiyar yau da kullum. An shirya taron ne domin tunawa da 'yan mazan jiya waɗanda suka rasa rayukansu yayin fafatawa a filin daga domin tsare martabar Najeriya. Sanata mai wakiltar kudancin jihar Borno, Sanata Ali Ndume, ya bayyana cewar har yanzu akwai ƙananan hukumomin da mayaƙan Boko Haram ke da ƙarfin iko a jihar. Sanatan ya bayyana haka ne a yayin wata ganawa da ya yi da BBC, wanda ya ce ƙarfin mayaƙan wanda suke da shi yasa da yawan mutane ke yin gudun hijira zuwa makwabtan jihohi. Ƙananan hukumomin Abadam da Guzalama na daga cikin yankunan da mayaƙan Boko Haram ke da ƙarfin iko, wanda aka ruwaito gwamnan jihar na bayanin cewar suna da ƙarfin ikon da suka mamaye ƙananan hukumomin. Sanatan ya ce a yankin da yake wakilta na kudancin Borno akwai wasu ƙananan hukumomi da mayaƙan Boko Haram ke ci gaba da aikata ta'addanci. Mayakan na tare wasu hanyoyi a jihar sannan su karɓi kuɗaɗe daga hannun matafiya da kuma wasu mutanen ƙauyukan da ke makwabtaka da titin da ya haɗa Biu zuwa Dambuwa. Sanata Ndume ya ce akwai mutane da dama da suka tsere daga matsugunansu domin tsira daga hare-haren mayaƙan Boko Haram. Gwamnatin jihar Borno na aikin mayar da 'yan gudun hijira zuwa muhallinsu, wanda gwamnatin ta yi zargin an wato samar da sansanin 'yan gudun hijira ya haifar da ƙaruwar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, karuwanci da sauran manyan laifuka. Ƙungiyar wayar da kan matasa tare da ɗora su akan tafarkin dogaro da kai ta shirya taron wayar da kai domin nuna illar shaye-shaye da haɗarin da yake cikinsa. Ƙungiyar Salama Youth Empowerment and Initiative ce ta shirya taron yau a Kano domin wayar da kan matasa akan illar da ke tattare da shaye-shaye. Shugabar ƙungiyar Naja'atu Bala Muhammad ta ce kashi 70 na adadin mutanen da ke arewacin Najeriya matasa ne. Sai dai akwai ƙarancin kulawar da suke samu wanda hakan ke silar gurɓatar rayuwarsu.
Mu suka zama ba su da kima, aka bari suka lalace, ƙasa ce gaba ɗaya ta lalace. Don saboda kowace ƙasa ana auna ta ne da iya darajar matasanta. To yanzu a Najeriya, musamman mu nan arewa, Ubangiji da yake cewa matasa Su ne adon duniya, wato 'ya'ya da dukiya Allah ya haɗa su, ya ce su. To Arewa ta kwaye adon da Allah ya mata, ta zubar. Mutanen Arewa ba sa son ɗaukan nauyi, hatta nauyin 'ya'yansu ba sa so su ɗauka, ba su damu da iliminsu ba, ba su damu da ciyar da su ba, ba su damu da tarbiyyarsu ba. To idan ba wannan tunanin aka canza ba na cewar dole na babba ya ɗau nauyin 'ya'yansa ko na ƙasa da shi, ko attajiri ya kula da miskinai ba, ko kuma yaranmu su gane cewar wato su ne duniyarmu. Idan ba haka aka yi ba, ba za mu samu ci gaba ba, kuma an ci gaba da yin ta'addancin nan da zai cinye kowa da kowa. So ni buƙata ta shine mu haɗa kan matasa, su san darajar kansu, mu ci gaba da wayar musu da kai, mu neman musu sana'a.
Ta ƙara da cewa akwai buƙatar baiwa matasa kulawa ta musamman tare da jan su a jiki wajen koyar da su sana'o'in dogaro da kai, wanda hakan zai kawar musu da tunanin shiga daba da sauran ayyukan ta'addanci. Ƙungiyar ta shirya baiwa ƙungiyoyin masu shaye-shaye dabbobin kiwo wanda shugabar ta ce za su rabar da su a gobe Lahadi. Shugaban hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya NDLEA reshen jihar Kano, Isa Likita Muhammad, ya bayyana yadda shaye-shaye ke yin silar shigar da mutane ayyukan ta'addanci, wanda kaso mafi yawa na shaye-shaye ke bayar da gagarumar gudunmawa wajen aikata laifuka a Najeriya.
A wannan lokacin da muke fama da matsalar rashin tsaro ta ƙasa da kuma garkuwa da mutane don biyan kuɗin fansa da kuma sauran ta'addancin da ke gudana a ƙasa yanzu, an lura cewa yawancin abubuwan nan da ke faruwa akan aikata su ne a ƙarƙashin maye, wayanda ke maye ne suke, kuma sai an sha miyagun ƙwayoyi ake gudanar da irin wayannan abubuwan. So shi yasa muke kira ga jama'a cewa a haɗa hannu a shigar da wannan saƙon na cewa illar shaye-shaye tana iya affecting ƙasa baki ɗaya ma ta hana ƙasar ci gaba.
Hukumar NDLEA a Kano ta naɗa Naja'atu Bala Muhammad a matsayin ambasadar wayar da kan matasa akan illar shaye-shaye. Wakilanmu sun ba mu labarin cewar an gudanar da taron ne a babban ɗakin taro na Central Hotel, kuma ya samu halartar wakilcin daga ɓangaren jami'an tsaro daban-daban da ƙungiyoyin matasa da ma masu buƙata ta musamman. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku ko ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako a kan lamba 08096399266. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya da Twitter @mmatashiya. Ko ku karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Har ila yau za ku iya kallon takaitattun labarai da ƙananan shirye-shiryenmu a dandalin sadarwar TikTok mai suna Mujallar Matashiya. Bari mu karɓi saƙon talla, da zarar mun dawo labaran zai ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, Za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla, barkanmu da dawowa. Ƙungiyar ɗaliban Ƙofar Mata Student Association KOSA ta tallafawa yara marayu 100 da kayan karatu domin ƙarfafa musu gwiwa. Shugaban ƙungiyar Comrade Muktar Ibrahim Ƙofar Mata ya ce sun tallafawa marayun da kayan karatun da suka haɗar da littattafai da kayan makaranta. Ya ce suna samar da tallafin ne ta hanyar bibiyar masu hannu da shuni a unguwannin domin ganin an tallafawa yaran da iyayensu suka mutu aka bar su.
Muke buƙata, ba ma so mu ci gaba da bin iyayen ƙungiya muna neman tallafi daga gare su. Abin da muke nema kawai shine mu sama wa ƙungiya wurin source na income da za ta tsaya da kafarta. Misali, duk wasu minus abubuwa haka a ce mun riga mun yi maganin su, kamar irin littattafai da ga yaro ko kuma ga yaro ba kayan makaranta ya dukun dukun da waye da waye. To so muke insha Allah duk wannan mu yi maganin shi insha Allah. In ƙungiya ta samu wurin source da kanta ta tsaya da kafarta, wanda mu rinka yin wannan, sai dai in wani abu ne da ya fi ƙarfin haka muke so mu rinka neman manya su taimaka mana, amma so muke komai mu rinka tafi da shi a cikin wannan ƙungiya ba tare da bin wasu manyan unguwa haka wajen tambaye su kura wani ƙaramin abu ne haka. Wannan shine dai a taƙaice.
Aishatu Ibrahim, wadda ta wakilci iyayen marayu da ke unguwar, ta bayyana jin daɗinta a madadinta da sauran iyayen marayu waɗanda suka amfana da tallafin.
Allah, mun gode maka da wannan ci gaba da ka kawo mana a unguwa, kuma matasanmu muna godiya, sun yi ƙoƙari, sun yi rawar gani. Allah ka ƙarfafa musu gwiwa, Allah isaka musu da alkhairi.
Wasu daga cikin ɗalibai marayu sun nuna farin cikin su a bisa tallafin da aka ba su.
Na yi farin ciki sosai da inifom da littafi.
Da ga mutane a kan irin wannan abubuwan, mutane da wanda yake da hali da wanda ba shi da hali, kowa zai iya ya ba da gudun.
Na ji daɗi, na ji daɗi sosai saboda dama uniform ɗaya gare ni, kuma Allah ya yarda, Allah ya saka da alkhairi.
Na ji daɗi, na ji daɗi sosai. Allah ya ƙara Annabi daraja da wasila fil. An bani uniform da littafi.
An gudanar da taron ne a ɗakin taro na masallacin Sheikh Ahmad Tijjani da ke unguwar Ƙofar Mata a Kano. Mutane daban-daban ne suka halarci taron, ciki har da ƙungiyoyin wasu ɗaliban na unguwanni. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta sanar da ranar 23 ga watan Fabrairun shekarar 2023 a matsayin ranar da za a yi zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ne ya sanar da haka, yana mai cewa lokaci na ƙara ƙurewa a kan sabuwar dokar zaɓe da aka sabunta a shekarar 2021. Hukumar ta buƙaci samar da dokar da za ta yi aiki da ita a zaɓe mai zuwa kafin watanni 12 zuwa watanni 18. INEC ta sanar da cewar tana yin dukkanin ayyukanta ne bisa doron dokar da aka tsara wa hukumar. Hakan ya sa take son ganin an kammala aikin samar da sabuwar dokar wadda za ta bayar da damar aiki da ita a zaɓen shekarar 2023. Gyaran dokar hukumar zaɓe dai ya haifar da zazzafar muhawara, musamman zaɓen 'yar tunƙe ga dukkanin jam'iyyu da kuma sanar da sakamakon zaɓe ta kafar intanet. Tuni majalisa ta miƙa wa shugaban Najeriya Muhammadu Buhari sabuwar dokar hukumar zaɓe, wanda ya cika wa'adin da doka ta ba shi dama na wata guda domin sanya hannu. Aƙalla mutane 5 ne suka rasa rayukansu yayin da aka ƙone gidaje da dama a sakamakon rikici tsakanin manoma da makiyaya a jihar Ogun. Al'amarin ya faru a ƙananan hukumomin Meko Afon, wanda aka ƙone kayan amfani da ababen hawa. Rikicin ya fara ne tun a ranar Laraba yayin da aka fara a ƙauyen Idofa, lamarin da ya yi sanadiyar rasa miliyoyin dukiya.
An ci gaba da rikicin har zuwa ranar Alhamis, yayin da wani ɓangare suka mayar da martani domin ɗaukar fansa akan abin da ya faru. Tuna aka aike da isassun jami'an 'yan sanda yankin da al'amarin ya faru domin kawo ƙarshen rikicin. Kwamishinan 'yan sandan jihar Abimbola Oyeyemi ya ce sun gayyaci mahukuntan kowane ɓangare domin kawo ƙarshen rikicin. Abimbola ya sanar da hakan ne a yau Asabar, sai dai ya ce ba su kama kowa ba a sakamakon rikicin. Ya ƙara da cewa an sake ƙara aike da wasu isassun jami'an 'yan sanda yankin da abin ya faru domin ganin an kawo ƙarshen rikicin baki ɗaya. Duka-duka a nan labaran ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin abokanan aiki, Amina Tahir Muhammad Riskwa, Ahmad Murtala Ibrahim da Ahmad Suleiman, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.